Malamin Izala Al-Sheikh Kabiru Gombe ya gaya wa Masussuka cewa su fa ba su ne suka raɗa masa sunan ɗan ƙalaƙato ko kuma ɗan tatsine ba, aƙidarsa ce ta nuna haka. A lokacin gabatar da jawabi a wani taro, Malam Kabiru Gombe ya gaya wa duniya cewa Masussuka ya sassaka musu suna, inda yake kiransu da sunaye na banza da kuma faɗawa duniya cewa su ne suka fara kiransa da sunan banza, suke ce masa ɗan tatsine da kuma ɗan ƙalaƙato, kuma bai taɓa kiran kansa da waɗannan sunayen ba. Sai dai malamin ya kawo wasu jawabai inda ya ce tun asali, tun farkon addinin Musulunci, masu irin wannan aƙidar ake kira da 'yan ƙalaƙato, saboda a faɗarsa cewa ba sa bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama da fassarar da ya yi wa Ƙur'ani, suna bin fassarar wasu manyan mutane ne a cikinsu.
Kuna cewa mun raɗa muku suna, ba malamin da muku raɗa wa suna ba. Akwai sarkin daba ne ko shugaban daba? Uban daba. Akwai maji daɗin uban daba, akwai gizo sarkin ƙarya, akwai a mu da muka ce muku ‘yan Kala Kato, abinda muke nufi ga fassarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai kuka bar fassarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kuka ɗauko fassarar wani ƙato kuka riƙe, to shi ya mai da ku ‘yan Kala Kato. Ayar tana magana akan mala'iku da fikafikansu, sai kuka fassara ta akan sallah. Me alaƙar mala'ika da fiffiken shi da sallah? To sai aka sake samu wani ɗan ƙala ƙaton, sai ce shi ya samu hujja. Aya Qur'ani, Allah ya ce ku tsaye da sallah sau 17. To sallolin nan kuma in kuka lura, asuba raka'a biyu, magariba uku biyar, la'asar huɗu, azahar huɗu, isha huɗu, huɗu sa uku 12, 12 ga biyar 17. To da wannan ayoyi da suka ce a tsaye da sallah, a tsaye da sallah sau 17, to da shi muka gano cewa raka'o'i 17 ne. To mu ɗauka ma da shi kuka gano raka'o'i 17 ne. An ce a tsaye da sallah sau nawa? Wanda ƙarya kuke, ba sau 17 aka ce a tsaye da sallah ba. Sallan na jadalan mun ma yadda sau 17 ne. To ya ake kuka raba kuka sa biyu da safe, kuka raba kuka ce huɗu da azahar, huɗu, uku da isha, huɗu, biyu da safen a bayyane, azahar a ɓoye, la'asar a ɓoye, magariba biyu a ɓoye, ɗaya a bayyane, isha biyu a bayyane, magariba biyu a bayyane, ɗaya a ɓoye, isha biyu a ɓoye, biyu a bayyane. To shi ina kuka samo shi wannan rabe-raben da kuka raba 17 ɗin nan zuwa wannan kaso-kason da aka yi? Wani ƙato ne wannan aikin? Tunda dai ba za ku yi aiki da hadisi ba. Ƙato ya shigo ko bai shigo ba? Ƙala ƙato. Na ce kai ƙaddara ma mun yadda ma da rarrabar da kuka yi, kuma ayan ta ce 17 ɗin ne, kuma rakawoyin 17 ne. To ai yawanci duka ayoyin da suka yi magana akan sallah tare da zakka suke faɗa. Allah ramma. Wa ma umiru illa li abudullah.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Yace wa aqimu salata wa atu zakata warka'u.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Idan aka ce a tsaye da sallah, sai a ce a ba da me? Zakka. Tun da dai kuna yin raka'a 17 ne saboda an faɗa sau 17, to ita kuma zakka sau goma sha nawa kuke yi a shekara? Tun da tare suke. Tun da dai daga yadda ake gane raka'o'i shine sau kaza aka faɗa, to tare da zakka aka faɗe su. To ita kuma zakka sau goma sha nawa kuke yi a rana ɗaya? Sau goma sha nawa kuke yi a sati? Sau goma sha nawa kuke yi a wata? Sau goma sha nawa kuke a shekara?
Ya wani ƙato zai zo ya raba ka da abin da Annabi Muhammad